Baiwar Halittu. Wannan shiri ne da wannan tasha ta Duniya TV take kawo muku shi akan halittu da suke faɗin wannan duniya, dangane da irin baiwawaki da abubuwan mamaki da al'ajabi wanda Allah ya yi musu. A zagaye da mu akwai halittu da dama a cikin daji ne da garuruwa da kuma gidajenmu. Waɗannan halittu za su iya kasancewa masu cutarwa ne ko kuma waɗanda za su amfane mu ne. A yau mun zo muku ne da bayani akan dila, domin ku san meye dila kuma menene abubuwan baiwawaki da Ubangiji ya yi wa wannan dila. Kafin mu je ga bayanin, idan kai sabo ne a cikin wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Dila ɗaya ne daga cikin dangogin karnuka waɗanda suke zama a cikin daji, wanda aka yi ittifaƙin yana da matuƙar wayo ba kamar sauran karnuka ba. Macen dila ana kiranta da suna Baizan, wato da Turanci kenan. Namijin dila kuma ana kiransa da suna dog fox a Turance, wato karen dila kenan. Ɗan da dila suka haifa ana kiransa da suna pups ko kits ko cubs, wato da Turanci kenan. Garken dila su kuma ana kiransu da suna skolf ko leash da Turanci kenan. Dila shine jinsin kare kawai ɗaya tilo da yake iya sarrafa faratansa wajen farmaki kamar yadda mage take iya yi. Ƙwayar idanuwan dila a tsaye suke, ko in ce a miƙe, wanda hakan ya sa suka kasance suna da matuƙar yanayi da na mage sama da na sauran karnuka wanda suke da ƙwayar ido mai kewaye. Akwai ire-iren karnukan daji, wato dila, masu yawan gaske a wannan duniya tamu. Dila yana iya rayuwa kusan a kowane yanki wanda ya haɗar da iyakokin ƙasashe, cikin garuruwa, gandun dazuzzuka, tsibirai da dazuzzuka masu dogayen ciyayi. Har wa yau kuma akwai jinsin dila wanda ke iya rayuwa a wajen da ake matuƙar hunturun sanyi, a mafi akasari ƙasashen da suke arewacin duniya. Akwai jinsin dilallakin kuma da suke zama a arewacin Saharar Afirka. A lokacin da aka haifi ɗan tayin dila, baya gani, baya ji, kuma baya iya tafiya. Uwarsa ce kawai take ɗawainiyar da shi har ya girma, a yayin da namijin kuma yake farauto musu abinci ya kawo musu su ci. Dila na iya cin abubuwa da dama, kama daga 'ya'yan itatuwa, tsutsotsi, gizo-gizo da ƙananan dabbobi kamar gafiya da tsuntsaye. Idan dila ya kasance a cikin gari yake, suna cin sauran abincin da mutane suka ci suka bari kamar dai yadda karnuka suke yi. Wani abu kuma, idan dila ya yi sauran abinci, sai ya samu rami ya ɓoye a ciki, wanda a duk lokacin da ya ji yunwa sai ya ɗauko kayansa ya ci. Dila wanda jikinsu suke da kalar ruwan toka, kuma waɗanda suke zaune a mafi akasarin arewacin Amerika, su ne kawai irin dilan da ke iya hawa saman bishiyoyi kamar yadda damisa take yi. Mafi akasarin muhallin da dila ke zama bai wuce ya gina wa kansa ɗan rami ba tare da iyalinsa, ko kuma a ƙarƙashin inuwa inda yake sajewa domin ya ɓoye wa abin farautarsa. Ɗan dila kawai zai iya rayuwa ne idan har uwarsa tana ba shi abinci. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayani akan rayuwar dila da yadda jinsinsa yake. Don haka, ku tara da mu a cikin wani shiri na Baiwar Halittu a wannan tasha ta Duniya TV. Don haka kada ku manta ku yi subscribe domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Duniya TV, duniyar ku a tafin hannunku. Mun gode.